Na kasa manta shi, ya tsaya min a raina.
Yau bikin ƙara shekararta, kuma tun da safe ta ƙi ta ci komi. Ko ma baka zo don taya ta murna ba, ka zo dai ka lallaba ta.
Har zuwa yaushe za ki ta zama haka? Ba sai an yi wani shagali ba, kawai ki zo ki yanka kek ɗin ki to. Kin ji? Duk yunwa muke ji. Kinga, dan Allah ki rabu da ni.
Baki ji ta ce ki rabu da ita ba ne? In ma ba dan kanki ba, ki dan kawayenki mana. Ki yi ƙoƙarin ki fahimta mana.
Ni sai dai in fahimci kowa, amma ni ba za a fahimce ni ba. Yau zagayowar ranar haihuwar babana, da nawa da nashi ɗaya ne. Hello?
ACP ke magana daga reshen miyagun laifuka.
Ina jin ka.
So nake ne magana da ke akan kisan mahaifinki. Za ki iya zuwa ofishina gobe?
To yallaɓai.
‘Yan gayu, ku ɗan yi haƙuri, za mu ɗan takura muku. Barka, sunana Avinash, jami'in bincike na musamman, reshen miyagun laifuka. Ka shiga komar hukuma.
Kai, kaga irin abin naka ko? Rashi, da Allah ka yi haƙuri. Wannan ɗan abokan zumuncinmu ne, kuma shi yake bincike akan mutuwar baba. Ya buƙaci ya ga shaidan farko ne, shi sa na kawo shi wajenka. Ni ma jiya haka ya min irin wannan barazanar.
Barka dai.
Yawa.
Kai, za mu ɗan yi magana na wasu mintuna.
Yawa. A wajen horonmu na aiki, an koya mana cewa mu fara bincike ta hanyar nuna zargi akan shaida. Na yi ne don in gaya za ka yi, amma ban ga ka nuna wani yanayi ba.
Ni bana nuna wani yanayi har sai a biya.